Jama'ar Allah, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa ga waɗanda suka zama baƙinmu a yau. Muna da matuƙar farin ciki da ganinku a yau. Ni ne Amos Joshua da zan karanto muku da labarun. New Dawn Baptist Church ta sashin Hausa tana da ƙoƙari wajen addu'o'i domin jama'a, wa'azin kalmar Allah, koyaswa da kawo fahimtar maganan Allah, shawarwari bisa jagorancin Ruhu Mai Tsarki. Ana kira da babban murya da mu fito ƙarfe 5 na yamma a yau domin zumuncin iyali a harabar ikkilisiya, domin koyo game da sadarwa cikin gina gida. Sa'an nan za mu yi magana akan ire-ire da sharuɗa na sadarwa mai kyau. Kada ka bari a baka labari. Sai kuma idan Allah ya kai mu ranar Laraba mai zuwa, akwai tsakiyar mako kamar yadda muka saba da ƙarfe 5 daidai. Bugu da kari, yau ne ranar uwaye, sai mu yi addu'o'i domin iyayenmu mata, mu kuma nuna musu goyon baya ta wurin addu'o'i da bayaswa. Har yanzu ana sake sanar mana cewa Choral Choir za ta gudanar da ranar wake-wake ta musamman daga ranar Asabar da Lahadi mai zuwa, sai mu sa su cikin addu'o'i. New Dawn Baptist Church ta sashin Hausa za ta cika shekaru 15 da kafawa. Ikkilisiya ta shirya riga ta musamman domin wannan rana. Sai a tuntuɓe Mr. Geoffrey Paul don cikakken bayani. Har yanzu muna karawa da cewa mu sayi takardun salon rayuwar almajiri na Sunday School da kuma saduwa da Allah domin karfafuwa cikin ruhaniya. Sai ga shirye-shiryenmu na yau da kullum. To, jama'ar Almasihu, ikkilisiya tana ba da dama wa kowane ɗan ikkilisiya da ya haɗa kai da waɗannan kungiyoyi don yin hidimomi kamar haka. Choral Choir ranar Litinin, Alhamis da Juma'a da yamma. Alfijir Choir ranar Talata, Asabar da yamma. Zumuntan mata ranar Asabar da safe da kuma Alhamis da yamma. Zumuntan maza ranar Asabar da yamma. Zumuntan matasa ranar Asabar da yamma. Malaman Sunday School ranar Alhamis da yamma. Dakarun 'yan addu'a wato Prayer Warriors, ƙungiyar nazarin littafi mai tsarki ranar Asabar da yamma. Ƙungiyar 'yan mata Lydia ranar Talata ƙarfe 4 na yamma. Domin karin bayani a tuntuɓe teburan OSHA ko shugabannin kungiyoyi domin karin bayani. A daidai wannan lokaci ne muka zo ƙarshen labarunmu na yau. Za mu yi farin ciki idan kuka biyo mu a shafukanmu na yaɗa labarunmu wato TikTok, Facebook da YouTube. Ku danna subscribe, like, share da comment. 2024 shekarar mu ce ta bunkasawa. A wannan shekara ina anabci cewa ni 'ya'yan mustard ne, za a dasa ni, zan yi girma zuwa itace mai girma, zan bunkasa, zan cimma burina. Ina bunkasawa. Mu idar da sujada cikin ruhu da gaskiya. Amen.